Ma serious tare da gyara zaman sa ya ce, Amina, na san tsayin wajen da muka yi tare, kin fahimci inda na dosa, ko ban buɗe miki baki na furta miki ba. Tabbas na san ni yaro ne, amma kuma shi Allah ba ruwansa da hakan. Duk da kasancewar kin girme ni da wasu shekaru, hakan bai hana zuciyata kamuwa da ƙaunar ki ba. Kuma sam bana ɗaukar haka a matsayin rashin kunya ko wani abu na daban. Wallahi Amina, har cikin zuciyata nake ƙaunar ki, kuma nake son auren ki. Ki amince da ni don girman Allah ba tare da kin duba yarintata ba. Na yi miki alƙawarin baki farin ciki iya ƙarshen rayuwarki. Zan mantar da ke maraicinki. Zan kula da ke, zan nuna miki ƙauna. Kin ga dai ina da sana'ata da zan riƙe ki. Sannan ina da inda zan ajiye ki. Ki amince min Amina, mu yi rayuwar farin ciki. Ya ƙarasa maganar yana kallon ta, fuskar na nuna alamun roƙonta. Wani wawa ya jira zuciya Ummu ta sauke idanunta na kan Hafiz ta ce, Hafiz, maganar gaskiya bana jin zan iya amincewa da aurenka. Hafiz, ba wai dan bana son ka ba, a'a. Kawai dai ni wallahi tun farkon kallon nake maka na ƙanina na jini ɗaya. Kai haƙuri, kai ma ka kalle ni matsayin yayarka, ka ajiye wannan batun a gefe. Bana jin hakan mai yiwuwa ce a tsakaninmu. Hafiz, wallahi ka yi min yaro da yawa a aure a gaskiya kuma da kunya. Kallon ta yayi cikin wani irin yanayin, idanunsa sun kaɗa sun yi ja, sun tara ruwan ƙwalla a cikinsu. Cikin raunaniyar murya ce, Amina, ba kya so na ko? Baki san cewa namiji baya kaɗan ba? Kuma san babu abin kunya cikin wannan abin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma ya auri Nana Khadija, alhalin ta girme masa. Kina kallon mu ma in muka yi ko mun yi koyi kuma mun ɗabbaka sunna? Ba ni na saka wa kaina soyayyarki ba Aminatu. Dan Allah ki duba, kar ki saka zuciyata cikin baƙin ciki da ƙunci dan Allah. Ya ƙarasa na haɗuwansa alamar roƙo. Cike da tausayin Ummi ta ce, Hafiz, ban taɓa kinka ba wallahi. Don haka ka bar faɗin bana son ka. Kuma na ji bayananka. Ba zan yi shishshigi cikin lamarin Ubangiji ba saboda ban san me ya shirya wa rayuwata ba. Na ji zan amince da soyayyarka, amma kafin nan ka fara neman zaɓin Allah cikin alaƙar tamu. Ni ma zan yi, sai mu ga abin da Allah zai yi. Amma ka sani har zuciyata kallon ƙanina nake maka. Murmushi ya ce, shikenan, na amince da hakan. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, na gode sosai da amincewarki. Ita ma murmushi ta yi masa tana faɗin, wallahi baka da kunya Hafiz. Dariya ya ce, me abin kunya? Dan ƙani ya so yayarsa. Taɓa baki ta ce, kai dai ka sani. Wani hirar suka ɗauko na daban. Hafiz sai ƙoƙari yake ya ga ya cire mata damuwar da ke ranta, kuma ya nasarar raba ta da kaso 70% na damuwarta, don sosai yake bata labaran ban dariya. Sai dariya take abinta. Ya daɗe sannan ya mata salama ya tafi. Ita kuma miƙewa ta ɗauki botiki ta nufi rijiya don wanka take sanyi. Bayan wani lokaci a kwana a tashi ba wuya a gurin Allah, gashi inna har ta samu kimanin watanni 3 da rasuwa. Zuwa wannan lokacin kuma Ummi ta saki ranta sosai, ta cire duk wata damuwa, ta dawo da yin ƙosai da kunu da safe saboda ta ga zaman babu sana'a ba mai yiwuwa ba ne ba a gare ta. Bangare ɗaya kuma alakarta da Hafiz na nan daram. Sai dai kuma har yanzu kallon ƙani take masa domin sam ta kasa basa wani gurbi a zuciyarta. Bacin wannan, shi kansa Hafiz ɗin zuwa yanzu ya fara sallama wa soyayyar Ummi ɗin, domin yana ganin kamar ba mai yiwuwa ba ne ba. Nan tun lokacin da ya riƙa neman zaɓin Allah cikin lamarin nasu, ya ji komai ya sauƙaƙa masa har cikin ransa yanzu ya fi ganin girma da kimar tafiye da soyayyarta. Haka dai alaƙar tasu take tafiya. Yau ma bayan ta gama soya ƙosai ya ƙare wanka ta shirya cikin wata riga da siket na material, sun yi mata kyau sosai, kuma ta yi yar cas-cas da ita a cikin kayan duk da bata yi wata kwalliya ba. Yanzu haka shekaru Ummi 25 kenan da ta tafi da bakwai, amma in ka ganta ba za ka ce ta yi waɗannan shekarun ba sabida tana da jiki mai kyau. Gashi jikinta irin na Fulani ne, wato yar cas-cas da ita. Duk da yanzu ba za ta ce tana cikin jin daɗin rayuwa ba, amma jikinta bai lalace ba. In ka cire yar duhu da ta yi saboda zama bakin wuta. Hijabinta ta ɗauko ta saka wanda ya saukar mata har gwiwa. Yar jakar hannunta ta ɗauka ta zuba duk abin da take buƙata, sannan ta fito ta rufe ɗakin. Tana ƙoƙarin fita sai ga Hafiz ya shigo da sallamarsa. Ummi na murmushi da amsa masa, kallon ta yayi sosai ce, Madam Beauty, ina zuwa haka? Yar hararsa sai sannan ta ce, kasuwa zan na yi siyayya. Murmushi ya ce, wallahi harara na ƙara miki kyau, yana ƙara wa idanunki kyau. Bari na zo na raka ki ma, kin ga sai ki min shopping daga nan. Har waje ta yi tana faɗin, ai babu laifi dan anti ta yi wa ƙaninta siyayya.
Kawai ka faɗi abin da kake so. Yar dariya yana cewa, na fa manta ni ɗan gatan antina ce. Kawo makullin na rufe gidan sai mu je. Miƙa masa ta ya rufo gidan, sannan ya nufi inda take tsaye yana faɗin, mu je ko? Takawa suka fara cike da nutsuwa. Kallon ta Hafiz yayi ya ce, ko na je na ɗauko mashin ɗina ne mu tafi akai. Ita ma kallon su ta yi, ni bana hawa mashin, haka kawai ka ɗauke ni dire dire akan babur iska na kaɗa ni. Dariya ya ce, au, ashe fa antin tawa yar gayu ce. Yar rara sai tare da kau da kanta. Nan suka ci gaba da tafiya, Hafiz na janta da hira. Ba jimawa suka samu mai NAPEP suka hau. Suna kan hanyar tasu ta dawowa daga kasuwar Hafiz ya dube ta ya ce, Amina, wai nace me zai hana in nemo miki yar hayar da za ta kama ɗakin kusa da na inna? Kin ga zaki samu abokiyar zama, zaman kaɗaicin da kike yi zaki daina, kuma kin ga kuɗin da za su ringa biyan ki na hayan ma zaki yi wani hidimar da su. Ko ya kika gani? Kallon sa tayi tana murmushi tace, daɗi na da kai akwai ƙwaƙwalwa Hafiz. Ni san ai ban yi wannan tunanin ba. Shawara ce wannan mai kyau. Don wallahi daman dole na nake zaune ni kaɗai a gidan nan. Wata rana bacci rabi da rabi nake yi. Ina ganin kamar za a shigo min. Amma kaga yanzu in na samu abokiyar zama hankali na zai kwanta dan ji motsin mutum. Shi ma murmushi yayi cike da daɗin yabawa shawararsa da ta yi, tace, ni ma tunanin da na zauna na yi kenan wallahi. Dan san bana son abin da zai so ya cutar man da ke, kuma bana son ganin ki cikin damuwa da rashin walwala. Amma na tabbata in akwai mutum a gidan zai ɗebe miki kewa. Haka ne Hafizun Amina. Fata Allah ya sa a dace da ta gari. Ka san akwai yan hayan da zama da su yake zama damuwa. Hafiz ce, insha Allah zan nemo miki wacce ba za ta zama damuwa a gare ki ba. Kin san dai aike ta wuce. Dariya ta yi mai sauti ta ce, Allah shi yadda. Dama baka ji na ce kai ba nawa ba ne? Ko don kular da kake nuna min ma ai ya ci na ce kai nawa ne na hannun dama na ma kuwa. Dariya ya ce, ai kin iya daɗin baki. Da zan ce yanzu mai aure zaki fara kawo ƙabli da ba'adi. Murmushi ta ce, aure aure aure, kai baka da wani zance da ya wuce na wannan auren. Hafiz, ba na ki ba ne, na fa baka zaɓi, kuma da kai abin da na faɗa maka me ka ji game da hakan? Shiru ya bai magana ba, murmushi ta kuma yi sannan ta ce, bayan wannan kuma Hafiz, iyayenka ba bari za su yi mai aure ba. Ka turo yanzu ni kallo ake min mai zaman kanta, alhalin bayan da gurin zuwa ne, bayan da kowa, ban san kowa da zan je gurinsa na zauna ba cikin dangina. Kuma ka san kana fara magana aure na abu na farko da za a fara faɗi shine na mallake ka, na mallake ka ne. Saboda Hafiz na girme maka, kowa akan hakan sai ya furta albarkacin bakinsa. Me yasa baka taɓa wannan tunanin ba Hafiz? Ajiyar zuciya ya sauke. Amina, ina in ana bi ta mutane to mutum babu abin da zai yi a wannan rayuwar. Ki bar kallon wannan ki kalli makomar rayuwarki ta nan gaba. Shekarunki tana tafiya. Ya ci a ce yanzu kina ɗakin kina cikin kulawar mijinki. Hafiz kenan. Ba tun yau nake wannan tunanin ba to amma ya zan yi da ƙaddarar Ubangiji? Ka sani aure da mutuwa duk na Allah ne. In lokaci yayi babu makawa zan yi. Hafiz ya ce, haka ne, yanzu dai zan tuntuɓi babana akan maganar, in ya amince min zaki yarda ki aure ni. Kallonsa ta yi sosai. Haƙiƙa tana hango ƙaunar ƙauna mala algus a cikin idanunsa. Tuno mata da Abdul da Umar yake yi. Kau da kai daga kallonsa ta yi tana mai sauke numfashi ta ce, na yi maka alƙawarin aurenka matuƙar iyayenka suka amince maka da aure na Hafiz. Wani farin ciki ne lulluɓe sa fuskarsa cike da murmushi ya ce, insha Allahu Allah zai cika min burina. Ummi bata ƙara magana ba sai ƙirjinta da take ji na buga wanda bata san dalilin hakan ba. Cikin satin Hafiz ya nemo mata mai hayar ɗakin, mata ce da mijinta da ƴarsu ɗaya, ba su wani daɗe da aure ba, shekarunta ba zai wuce 25 ba, tana da kirki da sauƙin kai sosai. Tunda suka shigo gida anti sama anti ƙasa take kiran Ummi, sosai Ummi ke jin daɗin hakan, dan ita mutum ce mai son a mutunta ta. Ga jininsu da ya haɗu da ƴarta mai suna Arfat, ƴar shekara 1, kusan yini take a hannun Ummi. Da zaran ta gama sana'arta ta zo za ta ɗauki Arfat ta yi ta hidimarta. Sosai Fatima wacce Ummi ke kira maman Arfat ke jin daɗin wannan abun. Kun san an ce mai ɗawawa zaman nasu dai masha Allah babu wata damuwa. Ummi na jin daɗi dan yanzu babu zaman kaɗaici. Hafiz ma ya sauƙin shigo mata da yake yi, in ta gansa bai wuce da safe in ya zo siyan ƙosai ba. Kuma tun ranar da suka yi maganar zai samu iyayensa da maganar aurenta bai ƙara ce mata komai ba, har yanzu ita ma bata ce masa gashi ba. Gashi har an kwashi sati 3. Bayan wani lokaci zaune suke bayan sallar la'asar, Ummi na yi wa Arfat kitso yayin da maman Arfat ɗin ke zaune a kafar ƙofar ta suna hira jifa jifa. Salma suka ji amsa suka yi, maman Arfat ta janyo hijabinta da ke kan ƙofar ta sanya yayin da Ummi ta warware gyalen da ke kanta ta yafa. Ta ɗan ɗaga murya tana faɗin, shigo mana Hafiz. Shigowa yana sake wani sallamar ya zo ya zauna kan tabarman nan da Ummi take zaune ya kalli mama Arfat ta ce, mama an baby mu yi ni lafiya?
Cike da sauƙin fuska ta ce, "Lafiya ƙalau, alhamdulillah, masha Allah," ya faɗa yana kallon Ummi da take cigaba da Arfat kitso. Yarinyar kowa ta zauna ta nutsu gwanin ban sha'awa, ga ta akwai suma akan ta. Ce, "Madam, ya kike?" Dagunta ta kalle sa kamar yadda kake. Murmushi ya ce, "Ai ni bana jin ina lafiya." Sosai take kallon sa kafin ta ce, "Me yake damun ka?" "Manta kawai," ya ce yana kau da kansa. Ta a baki ta ce, "Shikenan, na manta tun da kake so. Kwana biyu ka ɓoye, ko ganin ka bana yi." Kallon ta ce, "Kin san abinka da tela, ɗinkuna ne suka yi min yawa, shi yasa ma na shiga busy." Ta shiga mai ma'arfar kitso ta ce, "Ayya, shi yasa ashe na ji ka shiru. To Allah ya mana jagora, amin," ya ce. Daga nan shiru ya biyo baya. Sake ɗago da Ummi ta kalle su ta ce, "Ni ko Hafiz na ce ya na ji ka shiru akan maganar mu, baka ce min ga yadda kuka yi ba da su baba ba, gashi har mun kwashi fiye da wata guda." Nan take yanayin sa ya sauya, yar fara da ke saman fuskarsa ta ɗauke. Cikin sanyin murya ya ce, "Amina, ki bar maganar nan kawai, ki min addu'a Allah ya zaɓa min abin da ya fi zama alkhairi a rayuwata." Ita ma cikin mutuwar jiki ta ce, "Insha Allah, ni ma sai ka taya da addu'a Hafiz. Na gode da ƙaunarka a gare ni, ba zan mance da wannan ba." "Zan taya ki insha Allah." Zuciyarsa na masa zafi, da gasken gaske yake jin soyayyar Amina a zuciyarsa, amma baya jin aurensa da ita mai yiwuwa ne kamar yadda ta faɗa masa tun farko. Dan sam iyayensa sun ƙi su fahimce sa. Zai yi haƙuri ya yi ta addu'a, ya san komai Allah zai yi shi ya daidai. Sun jima shiru ba mai wani magana, kowa da abin da zuciyarsa take saka masa, kafin Hafiz ya miƙe yana cewa, "Bari na koma shago, dama na ce bari na leƙo na duba ki ne, sai na ƙara leƙowa kuma in an kwana biyu." Kallon sa ta cike da tausaya, ta tausaya kanta ta ce, "Shikenan Hafiz, na gode. Ok, sai an jima maman baby." "Sai an jima mu." "To mu jima da yawa," faɗin maman Arfat. Ita kuwa Ummi da kallo ta bi tare fice, sannan ta soke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Kallon ta kai maman Arfat ta yi ba tare ta ce komai ba, cikin zuciya tana jin tausayin rayuwarta da duka duka bata san komai game da ita ba. Bayan sati 2, tsaye take a bakin titin kasuwar tana jiran abin hawa, sai gumi take ta yi saboda ranar da ake kwalawa, bakinta kuwa ya bushe saboda kishin da take ji. Ba ta da wani buri yanzu sai ta ganta a gida. Gashi abin hawan ya gagare ta samu, duk wanda suke wucewa to ɗauke take da fasinjoji ne a cike. Ji take kamar ta fasa kuka saboda gajiyar da ta yi ga ranar da ke cutar da fatar ta. Kayan siyar da ta yi ta ƙara kallo sun yawan da za ta iya ɗauka hannunta ba, da ta fara rage tafiyar da ƙafa. Hanki ɗin da ke hannunta ta saka ta goge zufar da ta tsatsafo mata a goshi, tana ƙara kallon titin. Wata kyakkyawar mota ce mai ɗauke da bakin gilashi ta zo ta gifta, sai kuma motar ta fara dawowa da baya-baya har ta faka a gabanta. Duk da tsananin buƙatar da take bin abin hawa kan bai ta kalli motar ba. Tsoke gilashin motar aka yi, sannan na cikin motar ya zuro kansa waje. Ba zato ba tsammani ta ji an ce, "Minat Abdulkarim na kowa." Da sauri ta juyo jin an ambaci cikakken sunanta wanda ta jima bata ji wani ya kira ba. Tana kallon mai kiran nata ce da mamaki. Ƙara wayar da ta yi don tabbatar da wanda take gani ɗin kafin ta ce, "Maryam Al'amin, ke ce ko idanuna ne?" Murmushi wacce ta kira da Maryam Al'amin ce ta ce, "Minat, ke ce? Ai zan wannan tambayar don wallahi kurun na yi na tsaya na kira sunanki idan ban gama tantance ke ɗin bace ko ba ke bace ba, gaba ɗaya kin sauya. Zama Umar ta ce, "Ni ɗin ce dai, ba wata ba." Maryam ta ce, "Okay, to shigo ku je mana mu yi magana muna tafiya." Ba musu Ummi ta sa ta buɗe seat ɗin baya ta saka kayanta ta rufe, sannan ta buɗe seat ɗin mai zaman banza ta shige, tana faɗin, "Maryam, kin ga kuwa yadda kika zama wata big mama kuwa?" Dariya ta yi lokacin da tayar da mota tana cewa, "Kai Minat, abin har da tsokana ce." Kallon ta sai Ummi ta kuma yi ta ce, "Wallahi babu tsokana, kin yi kyau, kin ƙara jiki, kowa ya ganki ya san ba kya tare da matsala." Murmushi Maryam ta ce, "Na gode da yabo, Minat Beauty." Murmushi mai sauti Ummi ta ce, "Baki mance da sunan nan ba kenan, Maryam?" Ita dariya ta ce, "Ta ya zan mance da shi, Minat?" Ummi ta ce, Wani lokacin in na tuna rayuwar baya abin yana saka ni nishaɗi." Maryam ta ce, "Kai, an fa yi rayuwa gaskiya, rayuwar makaranta akwai daɗi, gashi yanzu ya zamo tarihi." Ummi ta ce, "Wallahi kuma an rabu kamar ba a zauna tare ba, kai da ƙara ganin wasu sai Dar salam, sai Dar salam." Maryam ta ce, "Ai kuwa dai Minat, amma dai aure ne ya kawo ki garin nan ko kawo garin mu ko? Dan a iya sani na ki yar Katsina ce ba yar Kedi ba." Murmushi Ummi ta ce, "Ko gaisawa fa ba mu yi ba, muna ta surutu." Maryam ta ce, "To ya kike, ya kuma bayan rabuwa?" Ummi ta ce, "Komai alhamdulillah, Maryam." Maryam ta ce, "Masha Allah, ina zan kai ki ne?" Ummi ta ce, "Unguwar Dosa muka nufa." Maryam ta ce, "Okay, amma baki bani amsar tambaya ta ba ɗazun ba, Minat." Da kallon Ummi ta ce, "Maryam, ba aure ne ya kawo ni Kedi ba, dan har yanzu ban ma yi aure ba tukunna." Ware idanu Maryam ta tana kallon Ummi tare da buɗe baki kamar za ta yi magana, amma sai ta fasa, ta mai da hankalinta ga tukin da take. Ita ma Ummi bata sake cewa komai ba daga haka har suka shiga unguwar Dosa. Daidai ƙofar gidan inda Maryam ta yi Fakin fitowa suka yi gaba ɗaya ɗayan su, yayin da Ummi ta buɗe back seat ta fito da kayanta. Ita ko Maryam kallon gidan take yi tunda ta sako ciki da mamaki. Dama tun ɗazu zuciyarta cike da yake da mamaki yadda ta ga Aminatu ɗin. Maganar da Ummi ta yi ne ya dawo da ita daga kallon gidan da ta tafi ta saki wani irin ajiyar zuciya mai ƙarfi. "Mu shiga daga ciki mana Maryam, kin tsaya kina kallo." Ba musu tafi bayan Ummi bayan ta ɗauki ɗayan buhun kayan da Ummi ta yi cefane, don kayan sun yi wa Ummin yawa. Da salama bakin suka shiga gidan, yayin da Mama Arfa da take tsakar gidan ta amsa musu tana amsar kayan hannunsu domin ita Ummi tara Ummi tana faɗin, "Sannu da dawowa anti." Fuska a sake Ummi take amsa mata har suka shiga ɗakin. Ajiye kasan kayan Mama Arfat ta yi ta juya ta fice, ita kuma Ummi ta yi saurin amsar da hannun Maryam ta ajiye can gefe tana yi mata san tare da bata izinin zama saman kujera three-seater da ke ɗakin. Ba musu ta zauna tana sake bin ɗakin da kallo. Ruwan randar ƙasa Ummi ta je ta ɗebo mata ta zo ta miƙa mata, sannan ta nemi gurin kusa da ita ta zauna tana cewa, "Ki sha ruwa Maryam." Kallon ta Maryam ta yi sannan ta kwaɓa kusa a bakinta ta ɗan sha ruwan kaɗan, sannan ta ajiye kofin a ƙasa ta ƙara dawo da kallon ta kan Ummi tana faɗin, "Minat, kaina ya ɗaure, dan Allah ki warware min. A iya sani na ke 'yar Katsina ce, kuma 'yar masu kuɗi, kuma 'yar gata na faɗa. Amma ya na ganki cikin wannan yanayin? Tun da nake ganin ki a bakin titi kaina ya shiga duhu. Da farko na hango ki tsaye, wallahi ɗauka ni ba ke bace, har na gota na da ina ganin kamar ke ce kamar ba ke bace. Na tabbatar da ke ɗin ce da na kira sunanki. Ganin halin da kike ciki ya bani mamaki, to amma na danne mamaki na ne saboda ina tunanin kin yi aure ne. Kin san in baka aure mai wadatar da kai gidanku ba, zaka iya shiga kowane irin yanayi. Wannan yasa na danne mamaki na. To amma sai na ji kin ce wai baki aure ba. To me ya kawo ki Kaduna alhali ke ɗin ba 'yar Kaduna bace? Me kike yi a irin wannan gidan Minat? Minat ɗin da na sani a baya 'yar gayu ce da kwalisa, sannan 'yar gata ce sosai. Ko dan duba da irin gidan da kike zaune a can ƙasar Indiya. Na san abban yana da kuɗi yanda yake son ki, kuma ke 'yar gatarsa ce. Duk wanda yake cikin makarantar nan sai da ya shaida irin ƙaunar da abban ki yake miki. Wallahi na yi mamakin ganin ki a nan Minat." A jira zuciya Umma ta sauke, fuskar ta kunshe da murta ce, "Duk gata da kuɗi da mutum ke da shi, Allah yana iya jarabtarsa kamar yadda ya jarabce ni. Ubangiji yakan iya juya akwai zuwa ga babu, haka ma yakan iya juya babu zuwa ga akwai. Wannan kaɗan ne daga cikin ƙudura na Ubangiji. Maryam, a rayuwata ban taɓa kawo cewa zan fuskanci irin wannan rayuwa da nake ciki ba. To amma ikon Ubangiji ya wuce tunanin mai tunani. Maryam, na san kin san wace ce ni a matsayin ki na abokiyar karatuna. Mun zauna na tsayin wasu shekaru tare da ku. Cikin wannan shekarun na san kun san wace ce Aminatu da irin gatan da take da shi. To amma wannan gatan da ya rushe bayan kammala karatuna da 'yan watanni sakamakon mutuwar iyayena. Maryam, na shiga kunci da baƙin ciki wanda ko a mafarki ban taɓa ɗauko zan shige su ba. Duk da na rasa iyaye, ban ɗauka zan ɗanɗani kunci da ɗanɗana da abin da ina ganin abba na ya mutu ya bar min ƙanwarsa a bar sansa, sannan ya bar min tarin dukiya da ya mallaka. Amma kash, abin da Ubangiji ya tsara ma rayuwata dole sai na fuskance shi. Maryam, in ana cin ɓaure a bar tauna a cikinta. Kin san me ya faru da ni bayan mutuwar abbana da mamina?" Girgiza kai Maryam ta yi cike da tausayin Ummi ta ci gaba da cewa, "Momi Rabi'a ta nuna min wata fuska wacce ban taɓa ɗauka tana da ita ba. Ta kuntata wa rayuwata, ta azabtar da ni, ta saka ni a ƙangin rayuwa da na gwammaci mutuwa da ita." Nan ta zayyane mata komai da ya faru da ita zuwa ta har zuwan ta Kaduna da mutuwar ina har zuwa wannan lokacin. Ta kai ƙarshen zancen tana faɗi, "Maryam, kin ji halin da na shiga, kin ji dalilin da yasa na zama na dawo Kaduna, kin dalilin da yasa kika gani cikin yanayin da kika gani." Kuka Maryam ke sosai da shesheka hanki ta saka ta share bayan sannan ta kalli Ummi wacce idanunta suka kaɗa suka yi jajir. "Hakika Mina, cikin ga rayuwa ko a labari ban taɓa cin karo da labari irin taki ba. Gaskiya wannan ƙaunar abban takin ta cika butulu, muguwa marar imani. Ƙarshen ta ba zai yi kyawu ba wallahi. Ina yi miki gaisuwar iyayenki da kika rasa da inna Aminat. Allah ya ji kansu da rahama. Ya sa aljanna ya zama makomarsu, ya sa sun bar wahalar nan a duniya. Ke kuma Allah ya ƙara miki haƙurin rashin su, ya dawo miki da farin cikin ki da kika rasa." Ummi ta ce, "Amin amin Maryam, nagode sosai da addu'a. Allah ya bar zumunci." Maryam ta ce, "Amin Minat, wallahi labarin ki ya taɓa min zuciyata ba kaɗan ba. Ashe ana samun mutane irin ƙanuwar abban ki nan da son duniya yake rufe wa ido. Kai, Allah ka tsare mu da aikin da na sani." Umma ta ce, "Amin, gashi nan kin gani, sai dai Allah ya shirya musu hali irin na Momi. Muna musu fatan shiriwa in masu shiriwa ne. Amin," cewar Maryam. Ummi ce ta kalli Maryam ta ce, "Maryam, baki bani labarin bayan rabuwa ba. Na san dai yanzu kin yi aure." Murmushi ta ce, "Bayan rabuwa sai alkhairi Minat, na yi aure wata ɗaya da kammala karatun mu. Kin san dama da akwai maganar aure na, jira kawai dama ake na gama karatu. Yanzu haka yara na biyu, Safiya yar shekara 4 da 'yan watanni, sai Saifullah ɗan shekara 2." Ummi ta ce, "Masha Allah, gashi nan ina gaskiya na taya ki murna. Allah ya raya miki su akan sunar ma'aiki, ya yi wa rayuwarsu albarka, ya ƙara danƙon ƙauna.
Da babansu. Fuska cike da murmushi Maryam ta ce, "Amin, amin, kuma Allah ya kawo muku miji na gari." Ummi ta ce, "Amin." Ni ko Maryam na ce, "Ina Sumayya Khalid da Fa'iza Ishaq? Na san kina da labarin su dan su ma 'yan keji ne." Maryam ta ce, "Akwai, muna waya da su ko chat lokaci lokaci. Dukkan su ma sun yi aure da yaran su." Masha Allah, Allah ya ba su zaman lafiya. Maryam ta ce, "Amin Minat. Ni bari na zo na wuce kar abban Safiya ya ji ni shiru. Zan dawo insha Allah zuwa gobe ko jibi, akwai maganar da za mu yi." Ummi ta ce, "To shikenan, Allah ya kai mu. Nagode sosai Maryam, Allah ya saka da alkhairi." Amin ta ce tana miƙewa. Ita ma Ummi miƙewa ta yi don ta yi mata rakiya har garin motar ta. Ta rako ta tana ƙara yi mata godiya tare da cewa ta gaida yara. Sai da ta ga tashi motar ta sannan ta juya zuwa cikin gida. Washe gari da la'asar likis Ummi suna tsakar gida zaune suna hira ita da maman Arfat, sai suka ji salamar Maryam ta shigo ta riƙe da yaro da ba zai wuce shekara 2 ba. To masu saurare, a nan zan dakata. Kar ku manta ku yi subscribing kuma da like ma page na gaba.